Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi sokaci kan wasu abubuwa da suka faru a siyasar jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi zargi kan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanusi Bature ya yi zargin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso yana yi wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu aiki a fakaice gabanin zaɓen 2027. Sanusi Bature ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da tashar Rice News a ranar Laraba 20 ga watan Mayun 2026. Mai magana da yawon gwamnan na Kano ya jaddada cewa shirin kawancen siyasa da aka tsara tsakanin Kwankwaso da Peter Obi na ɗan lokaci ne kawai kuma ba zai ɗore ba. Sanusi Bature ya yi iƙirarin cewa jam'iyyar NNPP ba ta da sauran tagomashi a matsayin dandalin siyasa na zaɓuɓɓukan 2027. Hadimin gwamnan na Kano ya bayyana cewa tattaunawar cikin gida ta riga ta samar da matsaya ɗaya kan zaɓuɓɓukan siyasa na daban da suka haɗa da jam'iyya mai mulki ta APC. NNPP ba da sauran ƙarfi da za ta iya zama dandamali mai ƙarfi a 2027. An samu yarjejeniya tsakanin manyan masu ruwa da tsaki har da Rabi'u Musa Kwankwaso domin lalubo mafita mai ɗorewa gabanin zaɓen 2027 saboda NNPP ba za ta kai labari ba, in ji Sanusi Bature. Sanusi ya kara da cewa an yi tattauna tsakanin manyan 'yan siyasa a Kano game da yiwuwar sake fasalin kawancen. Tare da amincewar Kwankwaso, mun tuntuɓi Tinubu a APC a matsayin zaɓinmu na farko domin bincikar yiwuwar shiga jam'iyyar, in ji Sanusi Bature. Ya kara da cewa Kwankwaso da kansa da fari ya nuna sha'awar tattaunawa kai tsaye da Tinubu kan shawarwarin siyasa, amma daga baya ya yi fatali da batun. Kwankwaso ya jaddada cewa dole ne ya tattauna da shugaba Tinubu kafin kawance yiwuwar sauya sheka. Sai dai kuma bayan an sanya rana ya soke ganawar, inda ya ce yana da tafiya ƙasar China kuma bai sake sanya wata rana ba, in ji Sanusi Bature. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.